Lalacewa irin ta wannan yaron da ike zaune a London. Wannan ike ya zama karen farautar Kwankwaso. Wannan yaron Jafar Jafar. Ka zo kana ce wai Barau shi yake haddasa fitina a jihar Kano. Allah i wadaran naka ilalace. Ai Barau alheri ne a jihar Kano. Ubangidanka ne i baka wannan kwangilar, Kwankwaso, saboda yanzu babu zaki wannan dabbobi suke tsoronsa a jihar Kano, wannan NNPP take fargabarsa sai Barau. Shi sa saboda ɗauki ɗan da suke yake musu. Amma saboda rashin adalci irin na wannan yaron Jafar, ka zo kana cewa wai shi yake kawo fitina. Ai kai zaka kawo fitina, kuma matsoraci ne kai. Ban taɓa tunanin matsoraci ne kai ba idan ba yanzu ba.
Matsayinsa na ɗan jarida zai yi faɗi magana ba tare da yana da hujjoji a kansu ba.
Da Allah, ɗan jarida ne wannan yake aiki da son zuciya, ba ina aiki da zahiri ba. Barau da ike son zaman lafiya a jihar Kano, Barau da ike son zaman lafiya a Najeriya, deputy speaker ne fa. Kuma a tarihin Barau babu fitina, baya ta da fitina. Mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kima. Ka wayi gari ka ce wai shi yake. Kai matsoraci ma, ka bar aikin jarida ka zo kana wa Kwankwaso tumasanci, saboda ba dan wani ba, dan ka karya watan kashin bayan siyasar mai girma deputy senate president. To ƙarya kake yi, kuma kai matsoraci ne. Nan da Ganduje isa ka a gaba, ka taho daga Abuja da Alkur'ani a rataye. Kaga makaryaci ne kai, mayaudari ne kai, ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Kuma gashi da tsoron ɗauri, dandanan ya gudu London saboda Ganduje ya san zai kama. To mai abin tsoro da ka kai ɗan jarida ƙwararre, mutumin arziki, mutumin kirki, mai manufa ta kirki, da sai ka tsaya a kama ka. Menene in an kama ka an kai ka wajen 'yan sanda, kurkuku za a kai ka. Kurkukun nan maza ne a ciki, amma sai ka tsorata ka je ka gudu London. Matsoraci irin ka, mara tasiri, mara aƙida.
Mafaka fa aka bashi.
Mafakar banza.
Saboda gwamna
To ni ma yanzu, billahi azimu, a lokacin da nake rigima da gwamnati, wallahi an bani mafaka a Ingila. Ce billahi lazi ƙasata ita ce ƙasata. Babu ɗan siyasar da zai zama ƙwararre, zama mutum ne wannan aƙidarsa ta fito ta san ƙasa da al'ummar ƙasa, wallahi sai ka zauna a Najeriya.
A Ingilan aka baka ka ƙi zuwa?
Wallahi tallahi a Ingila aka bani, wallahi tallahi na ki zuwa, na ce ba za ni ba. Ƙasa ta Najeriya ta fi Ingila a wajena. Ina gudun hijira, ashe ban gaji NEPU ba, ba kuma ni ɗan PRP ba ne, ba goyon bayan jarumi Muhammadu Abubakar mu ba ne, ya shiga kurkuku. Don haka ni ma na shiga kurkuku, mai abin ki. Amma da ka tashi sai ka gudu London saboda kana tsoron kada a kama ka. Kai duk har wani ɗan jaridar kirki ne wannan yaron Jafar Jafar, karen farauta ne.